Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina kuwa fatan alkhairi. A kai tsaye kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, a cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. A mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci. Mu ne wa 'yan uwa fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri albarkacin majinginar mu, madogarar mu, Annabi alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah 'yan uwa, kamar yadda aka saba, a majority idan mun fito abubuwa da yawa ne suke fitowa da mu. Wani zubin za mu fito mu fassara mafarkin 'yan uwa, wani zubin kuma za mu fito mu yi raddi wa waɗanda suke ƙoƙarin tauye darajar shugaba alaihi salatu wassalam, wani zubin kuma za mu fito mu ba da fawa'id na abin da ya shafi asararu ko kuma magunguna na gargajiya. To yau insha Allah 'yan uwa, kamar yacce kuke ganin mu a daidai wannan lokaci, wato wata sallah ce muka fito za mu ba wa 'yan uwa, sallar wato ɗauke damoyi, sallar biyan buƙata wacce ake cewa salatul haja, wacce wannan sallah tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar fa'ida a gare mu. Shugaba alaihi salatu wassalam ya yi magana akan wannan sallah, yake cewa: "Wallazi nafsi biyadihi law tusalli ala mayyitin ahayahu Allah." Yace na rantse da wanda yake ɗauke da raina a gurinsa, da za a yi wa mamaci wannan sallar da niyyar Allah subhanahu wata'ala ya tashe shi saboda girman wannan sallar, da sai Allah subhanahu wata'ala ya raya shi. Da haka ‘yan uwa, wannan sallah tana da matuƙar fa'ida sosai. Duk wani wanda yake ɗauke da wato yake cikin wani kunci ko kuma damuwa, ko ana bin sa wani bashi, ko al'amura sun tsaya, za a kore shi a kasuwa ko a gurin aikinsa, ko wani abu daban wanda yake wato yana ishara ne akan damuwa a rayuwar mutum, to ka ɗauki wannan sallar ka jarraba, za ka ga ikon Allah subhanahu wataala a cikin wannan sallah. Wannan sallah mu jarraba ce mu a gurinmu, mun jarraba, muna jarrabawa, ba kuma za mu daina jarrabawa ba. A ya ce ake yin wannan sallah shine, kamar yadda yan uwa suka sani, wato a wannan sallah mun ba ku ita hadiya dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyakaci abin da muke so, idan wannan ne zuwan ka na farko wannan channel mai suna Asankawi TV, a channel mai tarin albarka, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma ka hada da share domin a haɗu gaba ɗaya a amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasallam. Yace ake yin wannan sallar yan uwa, ana wato karanta, ana yin sallah nafila raka'a huɗu, sallama biyu ake yi. Raka'a farko idan ka tashi kai niyyar yin nafila, ka karanta Fatiha, to sai ka karanta qulillahumma zuwa da ghairi hisab kafa 15. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Wannan ana karanta kafa 15. Idan ka karanta wato a raka'a ta farko kenan bayan Fatiha, wannan ana karanta kafa 15. Raka'a ta biyu bayan Fatiha ana karanta inna a'tainakal kautsar har ya zuwa ƙarshe kafa 15. Sai abin da ya shafi wato raka'a ta afwan, bayan sallama sai ka kuma tashi kai niyyar nafila, sai ka karanta Fatiha. Bayan Fatiha sai ka karanta qul ya ayyuhal kafirun kafa 15, ka kafa 15 a raka'a ta biyu bayan Fatiha, qul huwallahu kafa 15. Yau wato bayan ka kammala, wato kaga tahiyya biyu kenan bayan sallama, to abin da ake so ka karanta, wannan addu'ar ake so ka karanta kafa 10, kafa 10 ake so ka karanta kafin ka canja zamanka da kai na tahiyya. Abinda ake karanta shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil, inni masani dhurru wa anta arhamur rahimin, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, ya man zakarahu sharafuz zakirin, ya man ta'atu najatul mudiin, wa ya man rafatu maljal alamin, wa ya man la yakhfa alayhi shay'un bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan ake karanta a kafa 10 bayan ka yi tahiyyan ƙarshe, kafin ka canja wato zamanka. Wannan sallar idan ka gama wannan, to sai ka kai ƙarar damuwoyinka zuwa hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da hudurin kadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi azimi, bashi ake binka, wata damuwa ce mummuna, korarka za a yi a gurin aiki, Ka rasa abin da zaka ci ka sha a gidanka, ka ɗauki wannan aikin, musamman lasiya ma a ce ka ɗauki wannan aikin ka dinka yin sa da daddare daga ƙarfe 12:30 na dare ko abin da isama, ka dinga ɗauka kana bugawa akan damoyinka. Akara makalla, wannan wallahi azimi wani iyaka wannan sallar ta ishe ka zaman wato rayuwar duniya. Iyaka wannan sallar, ba sai ka ɗauki waɗansu auradu ba, za ka samu nishaɗi a zuciyarka, za kuma ka samu wato riba a hannayenka. Wannan sallar tana da matuƙar tasiri sosai. A muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi. Kamar yadda yan uwa suke gani a wannan, wato waɗansu abubuwa ne da wannan cibiya tamu ta Asankawi Native and Islamic Medicine Kano take harhaɗawa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, wanda wannan ba abu ne bako a gurin yan uwa da suke bibiyar mu akan wannan page ko kuma wannan channel mai tarin albarka ba. Muna haɗawa ne domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, musamman abin da ya shafi wato wannan sabulin. Sabulu ne na warware sihirin jiki, matsalar abin da ya shafi aljanu, aljanu waɗanda suke shiga cikin al'amuran rayuwar mutum su lalata harkar kasuwa, ko kuma su raba tsakanin masoyi da masoyi, ko kuma su dinga barar da ciki, ko kuma su hana budurwa aure. To duka wannan yana da matuƙar amfani sosai. Yana yin ibdali, yana yin dafa'i, kuma yana yin jalabi a gangar jikin mutum, musamman idan abu ne wanda ya shafi farin jinin kasuwa, ana haɗawa da wannan, ko kuma matsalar aljanu, hayakinsa kenan. Idan ka shiga kai wanka ka fito, to ana yin wanka, wato bayan an yi wanka an fito da danshi danshin ruwa a jiki, ana turara wannan hayakin. Idan ya kama gangar jikin mutum, yana zama raddi ma a tare da mutum, ya zama da duk mutumin da ya jefe ka da wani sharri zai koma kansa. Sannan bayan haka, idan kuka kalli wannan, yan uwa, zallar garikan magunguna ne na gargajiya, wanda wato a ciki da akwai maganin basir, sanyi, typhoid, shawara, malaria, ciwon ulcer, gangariyar asirin wato a magani na gargajiya na HIV and AIDS, wato da akwai anan. Muna amfanar da al'umma kuma ana rabuwa da shi har a koma ga Allah subhanahu wata'ala, har a koma ga Allah subhanahu wata'ala. A bayan haka, yan uwa, akwai magani na abin da ya shafi wato ƙarfin maza, ƙara girman gaba da kauri, ya zazzago ya kauri, a samu wato wadatacciyar ni'ima a gangar jikin mutum. Da haka yan uwa, nambar wayan da za ku iya tuntuɓar mu ita ce 07066677916, 07 0706663777916 Ita ce lambar wayan da za ku iya tuntuɓar mu domin kulluwar mu'amala, kuma muna tura sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Matukar alaƙa ta kulla tsakanin mu kuma ka ba mu full address, ko a ina kake a faɗin duniya, muna da agent a cikin garin Kano, za mu iya turo ma sako insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.